الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد صلى الله عليه وآله وسلم ومن سلك سبيلهم بإحسان سلوك إلى مدينة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Jama'ar musulmi, hutubar ta yau tana magana ne akan wani ɓangare na mu'amaloli na musulunci. Wannan ɓangare kuma shine aure. Ya ya kamata aure ya kasance a musulunce yadda ba a samun wahala tsakanin mai aure da wadda za ta yi auren, da uwayen mai auren namiji da kuma uwayen ita matar da za a aura. ‘Yan uwa musulmi, yana daga cikin sabubban da suka kawo tarnaƙi ga samari na rashin yin aure. Daga cikin sabubba akwai tsadar sadaki. Tsadar sadaki yana cikin abin da ya kawo ma matasa tarnaƙi ga yin aure. Kuma wannan tsadar sadakin akwai sharri mai girma a cikin shi. Tsadar sadaki da yawa yakan hana matashi ya yi gini, ya gina gidan da zai zauna. Sannan yakan sababantar da yarinya ta zauna zamani mai tsawo tana jiran ta shiga cikin tsarin mata masu aure, ta zama mata ta aure, ta zama uwa, ita ma wadda take mai gida tana cin gashin kanta a ɗakin mijinta. Za ta zauna lokaci mai tsawo tana jiran haka, tana so ta ji irin daɗin da mata masu aure suke ji, tana fatar ta samu wannan. Wannan miskiniya baiwar Allah tana so ta ribanta da abin da ire-irenta sun karibantu da shi a cikin gidan mijinta, ta zama uwa kamar yadda kowace mace ta zama uwa. Ita ma tana son ta zama uwa, ta kasance tana da yara waɗanda ta haifa. To sai dai sashen waliyai, ma'ana wasu daga cikin uwayen ɗiyan mata, abinda suke lissafawa, suna lissafa tsadar sadaki yana daga cikin alamomin alfahari, yana cikin alamomin girma da daraja. Shi yasa ba su karɓar duk wani abu wanda zai sa su kauce daga tsadar sadakin nan. Duk abin da za a kawo ba za su karɓa ba, dole sai sun yi ‘ya'yansu sadaki mai tsada. Bayan Allah, tsadar sadaki da kuke gani yana sa a sababiyar shi a ɗauki basussuka masu nauyi, yana sa cin bashi mai nauyi, kai har ma abin yakan kai ga rusa gidaje bayan gidajen sun tsayu, saboda abin da ke haifuwa wato cikin rayuwar miji na ƙiyayya a kan matar shi. Don mutum bai gushewa ya nemi mace tsadar sadaki har a kai, saboda wahalar da ya sha ta aurenta, har a kai ta ya zan bai ganin girmanta, ganin girman wahalar da ya yaka dubi, bai ganin girmanta, bai ganin darajarta, saboda ya shan wahalar da ya sha. Tirka tirka abin har ya kai ga rabuwa saboda ba a yi abin cikin girma ba. Ƙiyayya sai ta shiga tsakanin miji da matar shi, da miji da ‘yan uwan matar. Ya zan bai ganin girmanta, bai ganin girman ‘yan uwanta, don ya san wahalar da ya sha. Waninsu zai zauna zamani mai tsawo yana ta ƙoƙarin ya ga ya biya basussukan da aka bi ne waɗanda ya ci wajen aure, waɗanda sun ka nauya yadda bai ne.
Kai za a kai wurin da har wasu za su kai sai sun bar garuruwansu da suke. Mutum zai bar garin uba ne, garin uwa ta yi dole, saboda mi? Ya koma inda sauƙin zama yake, inda abin da yaka samu yana isa ta ya zauna ya biya haya har ya samu abin da zai zo ya biya bashin da ya kwasa. Garinsu zai mai wuyar zama. Wannan babban bala'i ne. Akwai wani hadisi daga wato abin da albarka wato ta mace, wato shine sauƙin sadaki, shi albarkan mace. Yana cikin albarkan mace sauƙin sadakinta. Daga Abil Ajafa'i As-Sulami ya ce na ji Umar bin Al-Khattabi, Allah yadda da shi, yana cewa ku saurara ku jiya, ga ku yi tsadar sadakin mata, ga ku yi musu sadaki mai tsada. Yana cewa da ya kasance karimci a duniya, da ya kasance shine tsoron Allah yawaita sadakin mace, to da wanda ya hiku cancanta da yin shi shine Annabi sallallahu alaihi wasallam. Don Annabi ya hi kowa sanin Allah kuma ya hi kowa tsoron Allah. Don haka inda tsadar sadaki girma ne, daraja ne, tsoron Allah ne, wanda ya hi cancanta ya fara yin shi shine Annabi sallallahu alaihi wasallam. A kowane hali muna cewa waɗannan waliyai uwayen ‘ya'ya mata to su ji tsoron Allah, waɗanda sun ka sanya tsadar sadaki ya zama hanya mai tuntuɓe ga ‘ya'yansu da kuma ‘ya'yan musulmi. Suka ɓata hanyar ‘ya'yan, sun ka ɓata hanyar ‘ya'yan musulmi ta hanyar wannan tsadar sadakin. To waɗannan su ji tsoron Allah, su sassabta sadakin ‘ya'yansu. Ko abin da ‘yan malikiya suke cewa ai surutun banza ne, wai dole sai sadaki ya kai rubu'u dinari wanda aka kwatanta da 100,000 da wani abu. Ai magana banza ce, ba magana Annabi sallallahu alaihi wasallam ce. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ya ce, Allah mashi rahama, wanda rayuwa ta kira shi ya ƙara ga sadakin ɗiyatai bisa ga sadakin ‘ya'yan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, waɗanda suke ‘ya'yan manzon Allah su ne mafihicin halittun Allah ka kowace falala. Duk wadda ɗiyarka ta yi daraja ba ta kai darajar ɗiyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Su ne mafihitan mata, ‘ya'yan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam su ne mafihitan matan talikai ga kowace sifa. To don haka Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ce duk wanda rayuwa ta ƙawata mishi, ta kira shi zuwa ga ya ƙara bisa daga sadakin ‘ya'yan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da matan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce wannan jahili ne kuma wawa ne. Jahili wawa, in ji Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah. Duk wanda rai ne ya kira shi zuwa ga ya tsala sadakin ɗiyar shi fiye da sadakin ‘ya'yan manzon Allah da matan manzon Allah, Sheikhul Islam ya ce wannan wawa ne jahili. To wannan maganar da muka yi muna yi ne, in ji Sheikhul Islam, tare da kana da iko in kana mawadacin haka magana, in kana da wadata, ka yi ma mace sadaki ko kuma ka yi sadakin ɗiyarka sama ga sadakin ‘ya'yan manzon Allah da matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, in kana da wadata. To in kana ganin haka nan daraja ta ko wata ɗaukaka ta, to Sheikhul Islam ya ce kai jahili ne, wawa ne, in har kana ganin shi ya ɗaukaka. Amma abin da ya kamata ka ɗauke shi dai ya halitta don ba iyakance mahi yawan sadaki ba. Amma in ka ɗauke shi a daraja, to kana nufin ɗiyanka sun ɗiyan manzo Allah daraja kenan. In ka ɗauki shi a daraja, shi a tsoron Allah, shi a girma, tsadar sadakin ‘ya'yanka, to ka ɗauki kenan ‘ya'yanka sun yi ‘ya'yan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
Kuma ka faɗa cikin matsala kenan. Amma in ka ɗauka cewa dai ya halitta sadaki don ba iyakaci mahi yawa ne ba, wa ataitum ihdahunna qintara, saboda wannan kai yi, amma ka san ba shine ɗaukaka ba, ba shine daraja ba, ba shine girma ba, to wannan sai a ce al'amarin akwai dama saboda nassin Alkur'ani. Amma da ka ɗauki cewa shi ad daraja, shi ad ɗaukaka, tsadar sadaki, haka hurce ɗiyan manzon Allah da matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, haka ga shi ad daraja, to sai a ce Sheikhul Islam ya ce kai jahili ne, wawa ne. Kuma mun tabbatar da haka. Wannan ana magana tare da akwai wadata gare ka. To amma talakawa wanda yake kai kan wahala za ka yi kamin ka biya, ko ka sa a wahala a biya ka, to wannan ya kamata mutumin da a talaka gayyaye ma mace sadaki irin sadakin da ke wahalar da shi wajen biya. Gakka yadda ka yi ma mace sadakin da ka wahalar da kai wajen biya. Haka ɗaura zuwa wajen neman taimako a taimaka maka akan sadaki, to in an taimaka maka wajen sadaki, wa zai taimaka maka wajen abincin ta kullum? Gakka ɗauko sadaki mai wuya wanda sai ka wahala wajen biyan shi, gakka yadda. Ai ma sadaki mai sauƙi wanda ko ɗan gano ma ko lebara yana iya biya, ai ma sadaki mai sauƙi irin naka. In ka ɗauko sadaki mai wuya, to ka wahalar da kanka, ka ƙetare shari'a. Sannan matsala, in kun ji ana magana sadaki sadaki, su sannan sadakin ne kawai. To yanzu in ka ji an yi sadaki 100,000, abin da za a kashe wajen auren nan ya fi miliyan 2 kamin a gama shi. Inda in an yi sadaki an gama shi kenan, to wallahi in an ba da sadaki farawa na kawai an kai aure ba, wai biyan sadaki fara shigowa na an kai. Wahaloli na nan, kawo kaza, kawo kaza, kawo kaza, sai an wahalar da kai, wadda wahalar nan sai ta hana maka ma samun gina gidan da zaka zauna. Ka yi wahalar da ko sai an kai ga wurin za a kai maka matar, ka dube ta sai ka yi tunanin kuɗin da ka kashe, ka dube ta sai ka yi tunanin bashin da aka bin ka, sai ka ga baka ganin girmanta, ba ka ganin darajarta, sai ka yi ta ɗora ganin laihin uwayenta. To amma idan an ka bi hanya mai sauƙi, uwayen ‘ya'ya ku yi sadakin ‘ya'yanku mai sauƙi, wahalar da kuka yi ku hukunka azama kanku, to ai akwai sayan gado. Kawai abin da mutum da an ce an yi sadaki aka ce to ai 50,000, ya ce to 50,000 ko katifa suna sai, to ba na sayan katifa ba ne ba. 50,000 na sadaki ba don sayan katifa aka yi su ba. Sayan katifa namiji na, mai aure shi ka yi ma mata ta kaya, kayan ɗaki mai aure ka yi abin da yake da iko sai ya yi mata. Saboda haka kai uba ka yi sadaki mai sauƙi, gakka kai mai ko yadda, amma ka yi ta wahala, wallahi sai na kai buhu 10. To kai wanda cikin wangarani cikin wanga wahala aka ce ai buhu 10 akai ka gidan ɗaya ka ba kashe ka ba, a da kai da ƴan uwanka duk a baku wahala, wanga ya taimako, wanga ya taimako, kowa ya wahala. Wanda kenan ƴaƴan da an ka ba mu zan rahama sai su zan musiba. Wani an ce ɗiya ta mutu daɗi yake ji saboda dubin wahalar da zai yi. Kun ga wannan ya zan musiba. Saboda haka a rinka sassauta matsalar aure, uwayen ɗiya su ji sauƙi, mai aure ya ji sauƙi. Ga alaƙa sadaki ga abin da ba don shi an kai sadakin ba, gakka laƙa sadaki ga kayan ɗaki. Sadaki kayan ɗaki ba da sadaki ake yi ba, sadaki nata na ita wadda aka aura ita adda sadakin nata na. Su ko kayan ɗaki miji kai. Za a ganin mutum ya zo, don Allah a taimaka mini, yarinya ta zan kai ko katifa banda, to wacce ka kai mata katifa? Wasa ka mijinta ya sai mata mana. To ku rinka ɗauke wahaloli daga kanku yadda za ku ɗauke wahaloli daga mazan matanku.
Ku ɗauke ma kanku wahala. A'a, mata ka biɗa an baka sadaki kaza, ka kawo sadaki. Duk lokacin da kaka buƙata ta gata nan. In kana iya zama da ita da katifa, in ko sai ka sai kaya, to ka sai naka na wannan. Zuwa a ga ɗaki a ɗauki a ɗora ɓacin uwayen mata, wannan jahilci ne. Kun san akwai mata maceguma 'yan iska wanda gulma ɗaya ta suka taya da ita. Mu tayi mu gano ɗakin wance, munahucci na zai kai su. Suna gani su hito suna tsegumi, ai ba a yi mata komi ba. Saboda haka in ana so a kashe wannan ɓarnar, to namiji ya ɗauki aikin shi. In ka ga kaya gidan ɗakin matarka, kai ka sa su, kai an ka ce ka sa. In ko har ba kai ba, to dangin ka ɓacin mi za su wa dangin matar na mina? Saboda haka babu dama ga wannan. Don haka ai ƙoƙari a gyara komi, a aje shi mahallin shi, komi a aje shi a wurin shi. Rashin aje abu mahallin shi shi ka sa a yi ta wahala. Allah shirye da mu. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. معاشر المسلمين، إن من أسباب تأخر الشباب عن الزواج غلاء المهور، وفيه شر عظيم. وغلاء المهور كم أخر من بناء بيوت. تمكث الفتاة زمنا طويلا تنتظر لتنضم إلى ركب الزوجية فتصبح زوجة وأما لها كيان مستقل تشعر فيه بدورها. تتمنى تلك المسكينة أن تشعر بما يشعر به مثيلاتها في بيت الزوجية والأمومية. إن بعض الأولياء يعدون غلاء المهور من مظاهر الفخر والقوامة، ولا يقبلون في سبيل التنازل عنها صرفا ولا عدلا. عباد الله، إن غلاء المهور تحمل من سببه من ديون كم تسبب في هدم بيوت بعد قيامها، لما يولد في نفس الزوج من الشحناء على زوجته وآل زوجته. يمكث أحدهم دهرا طويلا في سداد ديونه التي أثقلت كاهله، حتى اضطر بعض الأزواج إلى مفارقة بلد والديه كرها ليأوي إلى سكن أقل كلفة ليوفر بعض المال في سبيل سداد دينه. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، وانصر عبادك المؤمنين الموحدين. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله الذي خلق فسوى وقدر فهدى وأكرم من سئل وأعظم من أعطى.
لا مانع لما أعطى ولا معطي لما منع. عباد الله، إن من بركة بناء بيت الزوجية كون الصداق يسيرا، كما قال صلى الله عليه وسلم: خير الصداق أيسره. عن أبي العجفاء السلمي قال: سمعت عمر بن الخطاب رضي الله عنه يقول: ألا لا تغالوا صدق النساء، فإنه لو كان مكرمة في الدنيا أو تقوى عند الله عز وجل كان أولاكم به النبي صلى الله عليه وسلم. وبكل حال فليتق الله أولئك الأولياء الذين جعلوا من مغالاة المهور أثرات في طريق بناتهم وأبناء المسلمين. قال شيخ الإسلام ابن تيمية رحمه الله تعالى: فمن دعته نفسه إلى أن يزيد صداق ابنته على صداق بنات رسول الله صلى الله عليه وسلم اللواتي هن خير خلق الله في كل فضيلة، وهن أفضل نساء العالمين في كل صفة، فهو جاهل أحمق. وكذلك أمهات المؤمنين رضي الله عنهن، وهذا مع القدرة واليسار. فأما الفقير ونحوه فلا ينبغي له أن يصدق المرأة ما لا يقدر على وفائه من غير مشقة. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك المشركين، وانصر عبادك المؤمنين الموحدين. اللهم آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم الجليل لي ولكم، فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم.